Sai min adiyatil istisqa. Al istisqa shine talabu suqya. Me talabu suqya? Shine talabu nuzulil matar, roƙon Allah ya saukar da ruwa, addu'ar roƙon ruwa kenan. Allahumma asqina ghaisan mughisan mari'an nafi'an ghayra darrin ajilan ghayra ajilin. Allahumma asqina ghaisan mughisan mari'an, sai kuma mari'an, sai nafi'an ghayra darrin ajilan ghayra ajilin. Hadisin Jabir ibn Abdullah ibn Haram shi rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da Allah yana wannan addu'ar idan zai roki Allah ya saukar da ruwa. Ya Allah, ka saukan mana da ruwa mughisan, wanda zai taimaka mana. Al-ghais al-matar, mughisan daga ighasa ne. Abinda ake nufi da ighasa shine kamar ba da wani taimako. Ighasa ala wazni i'ana, waznan wa ma'ana, duk ma'anarsu ɗaya. Shi yasa ake ce Allahumma aghisni, ya Allah ka taimaka mun, ka taimaka mun, ka taimaka mun, ka saukan mun da ruwa. Ko Allahumma aghisna. Mari'an, ruwan da yake mai sauƙi, ma'ana hani, kuma ya zama salihin ruwa, ba ruwan da zai yi barna ba, shine mari'an da hamza. Kamar abinci da ake ci, ka ci abinci lafiyayye ya gina maka jiki, kar ya cutar da kai, shine ake cewa hani'an mari'a. In an ce hani'an mari'a, abincin da za a ci a ƙoshi mai amfani a jikin mutum, ba wanda in ka ci zaka je ke ta gudawa, ko kuma za a je a ce ka daina cin irin wannan abinci yana da matsala ba, to bai zama mari'i ba kenan. To wanne irin ruwa ne mari'an? Ruwan da ba barna, ba rusa gida, ba ambaliya, ba lalata amfanin gona, shine mari'an. Allah ka ba mu ruwa da zai taimaka mana, sannan kuma ya zama mai amfani ba mai cutarwa ba. Sai kuma mari'an, shi ma wanda yake kamar wanda makhsab. In an ce mari'an bil ain shine makhsaban naji'an, kamar Laraba suka ce imra al makan idza afsab. Kamar yanzu misalin guri idan aka yi noma, wato ya bayar da amfanin gona mai yawa, kamar abin da in ka yi amfani da shi za a ci riba, a samu alheri da yawa a ciki. Shi ma dai kusan kamar wanda za a ci moriyarsa a amfani da shi. Sukan ce al'ardul khasb, ƙasar da idan an noma ta ana samun alheri da amfani, ma'ana ruwan da zai zamanto za a samu amfani a cikinsa, ba wanda yake mai cutarwa ba. Nafi'an ghaira ajilin, ghaira darin afwan, mai amfani bai mai cutarwa ba. Fassara abin da ya gabata ne. Ajilan, a ba mu shi yanzu yanzu da wuri don kada amfaninmu ilalace. Ghaira ajilin, ba wanda za a jinkirta shi sai can ƙarshe a ba mu ba. In an ce ajil bil ain, abu na yanzu kenan. Shi sa ake cewa duniya ajil, dan yanzu ita ake ci. Lahira kuma ajil da hamza. So ajilan, wanda za a same shi da wuri, ba ajil ba. Abincin da iyalinka za ta maka yanzu yanzu ka ci ka tafi aiki, ajil ne. Wanda ko za ka zauna kai ta jira, kai ta jira, sai ka yi zage-zage a kama har ranka ya ɓaci, to wannan ya zama ajil kenan. An gane bambancin ajil da ajil ko? Yawwa. Abu ne yanzu yanzu ajil, wanda za a jinkirta kuma ajil. To ya Allah ka ba mu shi ruwan da wuri lokacin da muke da buƙatarsa. Akwai lokacin da ruwan saman ba za a buƙace shi ba in dai a amfanin gona ne, saukarsa ma zai zama illa ne ko ɓarna. Dan na sani akwai nau'i na dawa wanda in dai har damana ta yi jinkiri ba ta ƙare da wuri ba, in ruwa ya dake wannan dawa to lalacewa take, sai ta yi baƙi gaba ɗaya. Ko tuwanta aka zo sai ga tuwon ya yi baƙi ƙirin. To ba ta buƙaci wannan ruwan ba, dan lokacin da take da buƙatar sa ya wuce. Haka ne ko mana burtuntuna ko shine take wannan burtuntuna din. Ke in ta zama haka ta zama dawa burtuntuna wanda ruwa ya buge ta, wadda ba ta da buƙatar ruwa a lokacin. Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna. Wancan riwaya ce ta Abu Dawud da wanda ya gabata ko da Bukhari da Muslim duk sun ruwaito.
Wannan Allahumma aghithna riwayar Anas dan Malik. Hadisin cikatansa shine wataran wani mutum ne ya shiga masallaci ranar Juma'a, manzon Allah yana tsaye yana huɗuba. Sai ce, ya manzon Allah, halakatil amwalu wanqata'atis subul wa ja'a al iyalu. Dukiya ta halaka, hanyoyi duk sun tsaya, iyalai sun shiga yunwa saboda ba ruwa. Dukiya ta halaka, dabbobi suna ta mutuwa ba ruwa, ba ruwan da ma za su sha. Garken shanu ba sai an je an ba su ruwan da za su sha ba, to babu, rijiyar ma babu, so dole su ta mutuwa. Hanyoyi sun tsaya, ba sai an hau dabbobin ake yin tafiya ba. Yan kasuwa su ɗau kaya akan raƙumi, to raƙumin bai samu ruwan da zai sha ballantana ya kai kaya na kasuwanci. Iyali sun shiga yunwa. Ya manzan Allah, ka roƙan mana Ubangijinka ya ba mu ruwa. Fadu'ullaha yughithana. Annabi ya daga hannu a take ya ce, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna. Kenan wannan addu'a ce ta roƙon ruwa, ita kadai in kai ya wadatar, kana nufin Allah ka saukan mana da ruwa, Allah ka saukan mana da ruwa. Anas dan Malik mai riwayar hadisin ya ce, wallahi a lokacin da annabi ya daga hannu yake wannan addu'a, ko lokacin da bawan Allah ne yake ga annabi wannan, ya ce wallahi ko hadiri ɗaya babu a sama, ko ɗaya. Yace kawai malam sai muka ga hadiri yana ta fitowa daga bayan dutsen Sala, wani dutse ne a Madina ana ce da shi Jabal Sala. Kawai sai muka ga hadiri yana ta bulbulowa kamar turo shi aka yi, turo shi aka yi, Allah ne turo shi dan an karɓi addu'ar annabi. Yace muna ganin ikon Allah sai da hadirin nan ya zo tsakiya. Falamma tawassatat as-sama, yayin da hadiri ya zo tsakiya, amtarat, kawai sai ruwa ya sake kamar da bakin ƙwarya, yau akai ta ruwa, akai ta ruwa, akai ta ruwa, akai ta ruwa. Yace wallahi ruwan nan sai da aka yi sati guda ana zubar da shi. Yace satin mu guda ko rana ba mu taba gani ba, mu ga rana dai wallahi ba mu ganta ba, ruwa kawai. To an sake juyowa, wata juma'a ta zo, sai ga wani bawan Allah, a riwaya aka ce shi din dai wannan mutumin shine ya sake dawowa. Ya tashi annabi yana huɗu ya ce, ya Rasulullah, ya annabi sallallahu alaihi wa sallam. A lokacin annabi yana huɗu ba, sai sake faɗan kalmomin da ya faɗa, ya ce ka roƙan mana Ubangiji tabaraka wa ta'ala, halakatil amwalu wanqata'atis subulu, dabbobinmu suna ta halaka, ruwan sama yana ta kashe mana dabbobi, ruwa ya yi yawa, ambaliya, dabbobi sun sha suna ta mutuwa, hanya ta tsaya, kamar ya hanya ta tsaya, duk hanyoyin ruwa ya yi ambaliya ba a iya shiga. Ka roƙan mana Allah ya dakatar da ruwan nan, ya isa haka. Fadu'ullah yumsikuha anna. Kaga dan adam ke, ka roƙi Allah ya riƙe mana ruwan. To shine annabi ya addu'a, Allahumma hawalaina wala alaina, Allahumma alal akami wadh-dhirabi wa butunil awdiyati wa manabiti shajar, wanda za mu zo kanta. Annabi ya addu'a, ya Ubangiji, wannan ruwa a dan ɗauke shi. Kuma ka duba hikimar addu'ar manzo Allah, bai ce a ɗauke shi gaba ɗaya ba. Allahumma hawalaina la alaina, ya Ubangiji ka mai da shi gefe gefen mu, mu dai mun samu ya wadace mu, a kai shi gefe, saboda idan aka ɗauke shi gaba ɗaya ba a zuba muku shi a gefen ba, to a iya koma gidan jiya. Amma in a nan ba a samu ba, can makota sun samu, to ai za ku iya amfanuwa da ruwan su. To shine Allahumma hawalaina wala alaina, ya Allah gefe gefen mu ba akan mu ba, kada a zubo mana shi, ya isa haka. Allahumma alal akami wazzirab, ya Allah mayar da wannan ruwa kan al'akam. Al'akam shine kamar duwatsu ko duk tudu, ana ce da shi akma, dan jam'i ne na akma, gurin da yake da tudu to shine al'akmatu a larabci, jam'in sa akam. Az-zirab ƙananan duwatsu, dutsen da ba babba ba, ya Allah a mai da shi cikin waɗannan. Ƙwaya ɗaya shine zarib, zaribu, amma jam'in shine zirab, shine akam wa zirab wa butunil audiya, da cikin kwarurruka, a mai da shi cikin kwarurruka, wa manabiti shajar, da ƙarƙashin bishiyoyi. Annabi yana wannan kuma sai Allah ya riƙe ruwan. To wannan kenan. Wannan yana nuna ya halatta idan liman yana huɗuba, in wani yana da buƙata ya ɗaga hannu ya mai magana.
Kun san an hana magana a huɗuba, amma in liman za ka yi wa magana ya halatta kai masa. Saboda wannan hadisin kun ga ai annabi yana yi wani ya tsaye da shi. Sannan kuma ya halatta shi liman din ya yi wa wani magana. Wani ya yi wani abu ba daidai ba, ko ya yi wani abu na yabo, ya nuna shi masa magana. Ana iya yin fatawa ana cikin huɗuba, ana iya yin fatawa, ba laifi. Amma labari kai da dan uwanka ne, to wannan ba daidai ba ne, kuskure ne, yana lalata ma juma'ar gaba ɗaya. Kuma yadda ake samu ana huɗuba sai ga mutum yana amsa waya. Ana yawan kawo kukan wannan a duk masallatai, saboda mutane suna da ƙarancin ilimi da wayewa addini da sauraron karatu daga bakin malamai. Ana huɗuba sai a bugo mutum waya sai ya ɗauka, ba ruwansa da ya ce ana huɗuba ne ma ya kashe. A'a, akwai waɗanda in an zo ɗin ba ma saurari huɗubar ba, sai su zauna su ta hira, su kira mai rake su sha rakensu ana huɗuba. Sai an yi ƙadiƙamar sallah sai su tashi sai su yi kamar daman ba dan juma'a suka zo ba. Duk wanda ya wannan ya zubar da juma'arsa. Yawwa, ko magana kai ko kalma ka faɗa aka ce faƙalla gauta. Ballantana kuma wanda suke buɗe waya suna Facebook, ana huɗu ba yana duba inbox ɗinsa yana mai da amsa, ko yana tugo, ko yana duba hotuna a cikin waya ana huɗu ba. Shi ma duk wanda ya wannan ya zubar da juma'arsa, haka annabi ya faɗa. Babban motsi fa an hana yi, kawalantana magana. Ya kamata mutane su kiyaye. Kuma wannan rashin mutunta addini ne da rashin sanin me zai amfanar da kai. Akwai wanda ta dalilin huduban nan za su samu rahamar Ubangiji. Idan Allah ya zo aka saukar da rahama da jin kai, kai kaga ba zai shafe ka ba dan hankalinka baya wurin. Kuma kalma ɗaya za ta iya ma amfani har tsawon rayuwarka gaba ɗaya. Rashin jinta kuma zai iya mai da kai shaƙi har iya tsawon rayuwarka. To Allah ya kiyaye.